Lokacin da abubuwa suka faru a rayuwarmu, muna mayar da martani ga waɗannan abubuwa ta wata hanya ta musamman. Yawancin lokuta wannan na da alaƙa da tarbiyyarmu, yana da alaƙa da irin tsarin rumbun kwamfutar da muke da shi, wato ƙwaƙwalwa. Don haka, yayin da wani abu ya faru, muna mayar da martani bisa ga yadda aka koyar da mu. Ku sani, mafificin halitta, mafificin manzanni, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai lokuta da yawa a rayuwar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da abubuwa suka faru, kuma ya mayar da martani ta hanyar da mu ba za mu iya mayarwa ba idan muka fuskanci irin lamarin. Me yasa? Wani lokaci saboda ba mu da ilimi, ba mu sani ba. Wani lokaci kuma muna da masaniya, amma muna cewa ai mu ba annaba ba ne, wanda a zahiri hakan nuna gazawa ce. Eh, haka ne, mu ba annaba ba ne, amma ba za mu iya amfani da wannan maganar ba wajen tabbatar da tazarar da ke tsakaninmu da tafarkin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dole ne mu tabbatar muna kamantawa, kuma wasu lokutan fa muna sane, muna da ilimi, mun fahimci abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Mun san ya kamata mu riƙa mayar da martani kamar haka, amma ba mu damu ba, ba mu fiye lalaci ko kuma muke ji kamar da wuya, zai yi wuya ai, ban damu ba. Kuma wannan ita ce halayyar da muke ginawa. Idan ka duba Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala ya faɗa mana ƙarara game da wasu halayen. Game da wasu halayen yadda ya kamata mu a wasu yanayin. Allah ya ce,
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah yana magana akan wanda idan musiba ta same shi, abin da yake fara faɗa shi ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wai kawai iya danganta komai ga Allah ba, har ma da kasancewarka da kasancewarmu. Idan bala'i ya auku, musiba, musiba na nufin matsala, wani abu da ya same ku wanda ba shi da kyau. Idan abu ya faru da ku amma ba abu ne mai kyau ba, abin da mumini na ƙwarai ya kamata ya fara cewa shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle mu na Allah ne dukkanmu, kuma lalle ne mu zuwa ga Allah masu komawa ne. Allah ne mafi iko, kuma mu nasa ne. Ta yadda ko da na zo ƙarshe zan koma ne ga Allah, domin wannan ƙarshen yana da alaƙa ne da rayuwar duniya kawai, ba ga dawwama ba. Shin akwai ƙarshen mumini? Eh, a iyaka duniya. Amma ba iya duniyar nan ce kaɗai ba ga mumini. Rayuwa ta gaskiya ita ce rayuwa bayan mutuwa. Dalili shine a duniya za mu iya rayuwa ne kawai shekaru 70 a matsakaici. Bayan nan dole ne mu barta. Ina muke tafiya? Muna koma ga Allah. Ko kana da manyan matsaloli, ko kana da ƙananan matsaloli, sai ka koma zuwa. Kuma kasancewar ka koma ga Allah, mutanen da suke raye a duniya za su ɗauki hakan a matsayin wata matsala. Subhanallah, za su ɗauke shi a matsayin babban matsala. Wataƙila kuma kana ta shawagi a cikin aljanna. Allah ya ba mu ikon cimma haka. Ka sani lokacin da mutane suka tuna da kai don abin alheri, Allah ya ce,
وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إلياسين وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون.
Allah yana magana akan aminci ga manzanninsa, kuma Allah yana cewa kuma muka bar musu martaba mai kyau da tunatarwa a harsunan waɗanda za su zo har da mu. Yana da matuƙar ban sha'awa a gare mu da mu gudanar da rayuwa wacce idan muka tafi, mu ma za mu samu wannan rabon. Ba za mu taɓa kaiwa wannan matsayin ba, amma aƙalla idan kun yi rayuwa mai kyau, idan kun kasance masu alaƙa da Allah da ladabi ga sauran mutane, kuma Allah zai yi muku ambato mai kyau a wajen waɗanda za su zo bayan kun gushe.